An dakatar da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wato Jude Bellingham na wasanni 2 a gasar La Liga saboda jan kati da ɗan wasan ya samu a wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta yi canja da ci 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Bellingham mai shekara 20 ya yi tunanin ya zura ƙwallo a minti na 6 na ƙarin lokaci kafin a tashi daga wasan da suka buga a filin wasa na Mestalla a ranar Asabar da ta gabata. Sai dai alƙalin wasa wato Gil Manzano ya busa tashi kafin ƙwallon ta shiga da'ira 18. Amma ɗan wasan na Ingila zai iya buga wasan da ƙungiyar ƙwallon gaban ta Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig a gasar cin kofin nahiyar zakarun Turai a yau Laraba. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Spaniya ta ce Bellingham ya nuna raini ko kuma rashin ɗa'a ga alƙalin wasan wato Manzano lokacin da 'yan wasan na Real Madrid da ma'aikatansu suka kewaye shi. Bellingham, wanda ke dawowa bayan shafe makonni 3 yana jinya, zai biya tare da ta kai aƙalla euro 600. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ɗaukaka ƙara kan jan katin da aka baiwa ɗan wasan wato Bellingham, amma kwamitin ladabtarwa na La Ligar ya yi watsi da hujjar cewar alƙalin wasan ya yi kuskure. Dan wasan zai dawo gasar La Liga a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao a ranar 31 ga watan Maris bayan hutun wasannin ƙasa da ƙasa da za a tafi. To nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG wato Kylian Mbappe ya ce ba shi da matsala da kocin ƙungiyar ƙwallon kafan wato Luis Enrique bayan da ɗan wasan ya zura ƙwallaye biyu a gasar cin kofin zakarun Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad, wanda hakan ya sanya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ƙetara zuwa zagaye dab da na kusa da na ƙarshe. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa nuna bajinta yayin buga cikakken wasan minti 90 na farko tun ranar 14 ga watan Fabrairu. Matsayin Mbappe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya yi matuƙar jan hankali bayan da ɗan wasan ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen bazarar nan tun bayan da ya bayyana aniyarsa ta barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Masu bibiyar harkar ƙwallon ƙafa sun sanya alamar tambaya kan zamantakewarsa da mai horar da ƙungiyar wato Luis Enrique, inda ake ajiye ɗan wasan a benci ko kuma a cire shi da wuri, musamman wasannin PSG uku na baya-bayan nan a gasar Ligue 1 ɗin ta ƙasar Faransa. A koyaushe ina son buga gasar zakarun Turai, gasa ce mai matuƙar muhimmanci, ba zan taɓa zama ɗan wasan da ke ɓuya ba, a cewar Kylian Mbappe. Ya kuma ƙara da cewar dangantaka ta da koci na na da kyau, babu matsala, ko da kuwa mutane za su yi tunanin cewa akwai. Ina da matsaloli da yawa, amma koci na baya cikin su. Da aka tambaye shi game da sauya Mbappe a wasannin baya, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG wato Luis Enrique, Kylian Mbappe zai zura ƙwallaye 50 ya kuma taimaka a ci guda 25 da kowane koci a kuma kowace ƙungiya. Tabbas makomarsa ba za ta kasance tare da mu ba, don haka dole ne mu nemi mafita, a cewar mai horar da ƙungiyar wato Luis Enrique. To shi kuwa tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wato Ole Gunnar Solskjaer ya ce babu wani sihiri da zai iya kawar da matsalolin da ke addabar ƙungiyar. Sir Jim Ratcliffe ya sayi hannun jari kashi 27.7 cikin 100 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wadda ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ci 3-1 a ranar Lahadin da ta gabata. Wannan ne karo na 11 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi rashin nasara a gasar ta Premier League din ƙasar Ingila. A bana kuma ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin mai horar da ita wato Erik ten Hag ta kasance ta shida a kan teburin gasar ta Premier League din ta ƙasar Ingila. Solskjaer ya ce ina fatan Eric zai yi nasara, ina kuma matuƙar fatan hakan. Ba za ka san irin tunanin da sabbin masu mallakar ƙungiyar za su yi ba, ya danganta da sakamako da kuma daidaito a sauran wasannin da suka rage a kakar wasa. A cewar Solskjaer, Ratcliffe ne zai kula da ɓangaren ƙwallon ƙafa na club din, amma dangin Glazers za su ci gaba da kasancewa masu rinjaye a ƙungiyar. Attajirin na Burtaniya ya yi kira ga magoya bayan ƙungiyar da su ƙara haƙuri, kuma ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa muna buƙatar mutane su ba mu lokaci don mu dawo kan ganiyar mu. Hakan na iya ɗaukan kakar wasanni 2 zuwa 3, a cewar Ratcliffe ɗin da yake magana da manema labarai. Solskjaer mai shekara 51, wanda ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon gaban ta Manchester United daga shekarar 2018 zuwa shekarar 2021, ya ƙara da cewa ba na tsammanin akwai wani sihiri da za a yi amfani da shi kamar sauya mamallakan ƙungiyar. Akwai tazarar maki 19 tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da kuma Liverpool wadda ke jagorantar gasar Premier ta bana, sannan tana bin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa da maki 11 wadda ke a matsayi na huɗu a kan saman teburin. Da alama gasar FA Cup ce kaɗai damar ta ɗaya tilo na lashe kofi a bana, kuma Za ta kara ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wasan zagayen quarter final a ranar Lahadi 17 ga watan Maris. To don nan kuma bari mu tafi ga fagen cikin wasa, inda aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United ta tura masu nema mata 'yan wasa domin kallon ɗan wasa mai kai hari na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna da kuma ƙasar Netherlands, wato Joshua Zirkzee, ɗan shekara 22, a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a ranar Lahadin da ta gabata. Sai dai ta ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana son ta ɗauko ɗan wasan, wato Zirkzee, wanda wataƙila kuɗin da za ta biya a kansa ya kai fan miliyan 68, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta sha gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wajen sayan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da kuma ƙasar Jamus, wato Joshua Kimmich mai shekara 29 a wannan bazarar, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na sha'awar ɗan wasan gefe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves na shekara 23, wato Pedro Neto, amma ta nuna damuwa a kan raunin da ɗan wasan Portugal mai kai hari ya riƙa samu a baya-bayan nan, a cewar jaridar Football Insider. Sai dai ta ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ta fara haɗa jerin suna 'yan wasan baya, yayin da za ta sayar da ɗan wasan bayan Ingila, wato Marc Guehi mai shekara 23, a wannan bazarar a kan kuɗin da ya kai fan miliyan 50, a cewar jaridar Telegraph. Yayin da shi kuwa kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, wato Ruben Amorim, ya ja hankalin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a matsayin wanda zai mai gurbin Xavi Hernandez a ƙarshen kakar wasanni, duk da cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana son kocin na ƙasar Portugal, a cewar jaridar Independent. Yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich na zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen da kuma ƙasar Netherlands, wato Jeremy, ɗan shekara 23, wanda za a iya sayar da shi akan euro miliyan 40 zuwa euro miliyan 45, a cewar jaridar Sky Sports. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth domin ɗaukar ɗan wasanta na baya, wato Kelly mai shekara 25, a cewar jaridar Mail. Sai dai ta ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta saurari duk wani tayi da za a yi wa ɗan wasan tsakiya na Spaniya, wato Pedri, ɗan shekara 21, a wannan bazarar saboda raunin da yake fama da shi, a cewar jaridar AS. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton na zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Hull City, wato Jacob Greaves mai shekara 23, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da kuma Tottenham suka nuna sha'awar su a kan ɗan wasan na ƙasar Ingila da ke bugawa tawagar ƙasar masu shekara ƙasa da 21, a cewar jaridar Mirror. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves na son ta ba da aron ɗan wasan gefen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wato Fabio Carvalho, ɗan shekara 21, idan har ta kai matakin shiga gasar Premier. Yayin da aka bayyana cewa ana sa ran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta yi magana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace akan daraktan wasannin ƙungiyar mai shekara 29, a cewar jaridar Guardian. Wanda kuma duka-duka da wannan ne maka ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alama ƙararrawa domin dai sanar da ku da zaran mun saki sabbin shirye-shiryen mu.